Bismillahir Rahmanir Rahim. Nazneen kashi na 38. Ɗakin shi ya koma ya zauna, shi dai Allah ya gani shi ba mai reno ba ne, amma shi an mai da shi mai renon dole. Can kuma ji ta kyalkyalce da dariya, wani haushi ya ji yadda ya ji tana ta zuba har kamar har da hira. Wannan zuri'ar babu mahaukata irin su. Hira fa suka yi ta yi har wurin awa guda, sannan ta fito daga ɗakin ta kwankwasa mishi nashi. Shigo. Tana shiga ta same shi babu riga a jikinsa, da wani irin bala'in sauri ta ijiye ta fito daga ɗakin. Dariya ta bashi ya ci gaba da saka rigarsa. Da ya gama ya fito daga ɗakin ya same ta a kicin tana narka siga za ta yi alewar gyaɗa. Daga tsaye tana taɓa tana tsaye tana taunar sugan tana latsa. "Matsa min," ya faɗa a wani ɓacin rai. Haka ta matsa mishi ya ɗaura ɗaya daga cikin tukwanen nata. Ya nufi store ya ciro kifin busasshe da indomi guda uku. Ta koma store ta ɗauko biyu ta ƙara mishi. "Ke? Ina wasa da ke ne?" Ya faɗa yana haɗa rai. Sai ta juya alewarta. Ta nufi hanyar fita ta ce mishi, "Shi yasa ka shanye min kunun tsamiya na, don haka." Bata yi tsammanin zai biyo ta ba, sai ji ta ya tsaure ta. "Dan ƙaunarka da Nabiyu Rahmati ka sauke ni. Ina wasa da ke ne? Ko ɗaya na tuba na bi Allah na bi Sayyidi," ta faɗa. Ɗayan hannunta tana riƙe da kunnenta ɗaya. "Wallahi sai na zane ki. I don't care, ba aljanu ba. Ko rundunar ifritai ne, zan yi maganin ki da ke da su. Sayyidi, fitsari nake ji kuma wallahi zan maka a jiki." Jin haka ya sa ya sake ta. Ta zube a ƙasa. Ya juya ya koma kicin. Kallon shi ta yi tana faɗin, "Sai ka ce ba samu dai." Ta shige ɗakinta tana rufe ƙofar ɗakin. Ta isa window ta ce mishi, "Ya Saif, dan Allah kai indomitable ɗin yayi ruwa-ruwa. Sannan ka saka min attarugu, ka yanka albasa a kai, sannan ka fasa ƙwai biyu da wasu guda uku dafaffe. Ka saka curry masala. Yau ka saka zaɓin mata spices, yana daɗi sosai." Banza da ita ya ci gaba da aikinsa har ya gama aikinsa, sannan ya juya abincin ya kalli cikin tukunyan, babu ko ɗaya. Ya nufi ɗakinsa ya ajiye, ya dawo kicin ɗin ya ɗauki tea ɗin da ya haɗa. Yarinyar nan ta tura Dudiya ta ɗauko mata abinci, sai da ta gan shi zai shiga ɗakin ta ce mishi, "Wallahi ga abinci a ɗakina." "Iya Alhaji, na tausaya maka irin wannan girkin, sai an jima." Ta ci gaba da cin abinci tana dariya. Bai taɓa shiga ɓacin rai irin na yau ba. Dokar ƙofar ya ce da ƙafar shi yana faɗin, "Wallahi ina kama ki sai na miki dukar tsiya." Haka ya sake komawa kicin ɗin ya soya ƙwai ya dawo ya ci da tea. Allah ya gani ba ƙaramin cutar da shi aka yi ba. Haɗa shi aure da aka yi da mahaukaciyar yarinyar nan. Ita kuwa cinye indomie ɗin ta yi har da lashe hannunta. Ta kuwa shanye ruwan indomie ɗin tana gyatsa. "Gaskiya ya Sayyadi, zan yi maka gyaran ka. Wannan indomie ya yi daɗi ba na wasa ba, amma kuma ya yi yaji da yawa. Masu cutar ulcer sai su wuce a asibiti ai. Sannan bai ji gishiri ba yawa har da magi. Amma batun haɗin kuwa da ka saka citta kafin zai yi da ba zai yi ƙarni ba." Noshin ƙofar ya ta ce mishi, "Ba fa za ka iya karya ƙofar ba in dai ba jikin Iliya ɗan mai ƙarfi ba ne da kai." Iliya ɗan mai ƙarfi. A to, idan ka karya ƙofar ai za ka ji a jikinka, ba dai ni ba da ka shanye min kununa. Ka ji ka yi kwamato ne? Ko salon ai ta cutar da mutum ana mishi kallon bai kai ba. Ta faɗa tana gyara kwanciyarta a jikin allon gadon domin ta cinye abincin da ya tace da su su biyu ne. A ɓangaren Saif kuwa trying number na Saif yake yi domin ya sauke mishi kwandon jaraba, sai aka yi rashin dace bai same shi ba. Ya kuwa buga Gimbi tana ɗauka ya ce mata, "Duk inda kike wallahi kada ki wuce awa 20 da awa 48 baki sauka garin Abuja ba. Idan kika sake na riga ki sauka garin Abuja, na rantse da Allah za mu samu matsala da ke." Bai zata ba zata ta iya kauce zancen shi ba, shi yasa ta wayar da fara bashi haƙuri, amma ina, ya kashe wayar. Sake kallon ƙofar Nazin yake yana fatan ta fito sai ya zane ta wallahi. Haka kuwa yar batalikin nan take fitowa har dare, sai lokacin ta fara jin me yasa ta cinye mishi indomin shi. Gashi yanzu bawan Allah nan ya kasa ya tsare a falo. "Ki fita kawai, idan ya neme ta in ya nemi taɓa ki mu ɗauke ki sama." Da wannan ta fito ta samu baya nan, ajiyar zuciya ta sauke ta wuce ta haɗa tea mai kauri. Tsabar ya ji madara da Ovaltine har wani yauƙi yake. Jiyar da za ta yi suka yi kicibis da shi. Kamar za ta zobar da tea ɗin, amma wata zuciya ta sa ta riƙewa. Har da hannu a ƙirji yana kallon yadda ta wani tsume fuska. Ƙwarjini ta yi mishi, ya share ta domin akwai wannan kan nata da ƙwarjini sosai. A hankali girgiza kai ya wuce cikin kicin ɗin. A falo ta zauna ta sha, yana kicin yana sake haɗa taliyar shi tana jin ƙamshin har falo. Ta baki ta yi ta miƙe tana shiga kicin ɗin, ya juya yana kallon ta domin ya gama shirya mata tarko. Sai ya lura sam baya gabanta. Ragadadanta ta ciro a firij ta wuce falo. Da sanyi da shi gashi ya daskare. Ta dinga ci tana kallon cartoon ɗinta har ta cinye.
Yana zuwa falo ya zauna tare da ɗaukar remote ɗin ya sauya wani tasha. Jiya ta kalle shi gani yana inda ya gifta fuska yana ta shirin. Bata kula shi ba, ai kuwa bata kai ga tunanin me za ta mishi ba, aka ɗauke wutar baki ɗaya. Murmushi ta tana cewa, "Baka bani ban baka, wai fushin na mene ne? Ashe zaman duniya iyawa ne. Ni na fi so na ga ɗan Fulani na kiwo, kuma na fi so na ga ɗan fura yana yawo." Ta faɗa tana rawa, sarai ya san da shi take amma bai da wani niyyar kula ta. Sai da ya gama tsaf ya miƙe yana addu'a tare cewa, "Allah ka mana tsari da mutum mutum da aljanu masu siffofin mutane." Kut ta kalle shi kafin ta share tana mai ɗaukar wayarsa. "Ke, ije min wayata." Kafin ya je ta wuce ɗakin tana mai banko ƙofar ta sa sakata, "Papa na zan kira Sayyidi." Ta faɗa ta ƙaramar muryarta, buga ƙofar ɗakin yayi ta ce mishi, "Ƙafarka ko hannunka duk wanda suka buga ka san kana jin zafi. Idan ka sake karya ƙafar ka wallahi babu wanda zai saka ni ɗaukar ka a to." Abu kamar bishiyar rimi ta shiga neman lambar papa kafin ta can ta duba kiran ɗazun ta ga Demon Fada. Kofa ta kira papanta suka sha waya kamar ba gobe domin tana missing ɗin shi har da ne sai da suka yi waya Adnan yake gaya mata cewa, "Nazi, baki kira Naila ba. Wancan satin mun haɗu a school ba ta da lafiya, an kai ta clinic na makaranta." "Baby Adnan, ka turo min lambar ta to. Bari na karɓa a wurin Nimra." Ya fita ya amso wayar Nimra ya shiga ya gaya mata tana ɗauka. Yana gaya mata ta ce mishi, "Kai ka gaida min papa dan Allah. Zai ji insha Allah." Daga nan ta kashe wayar ta kira Naila. Wato mahaukata biyu da suka haɗu suka yi ta ihu da murna. Saif yana ɗakin shi ya san da kuɗin shi ake wannan bidirin. Bai ce komai ba har ta gama ta fito tana zara idanu. Ta ga baya falon ɗakin ta leƙa ta same shi tsaye yana shafa mai a hannun shi babu riga. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kan baka da hali wallahi." Ta icewar ta bar ɗakin. Bai ce mata uffan ba domin ya fahimci matuƙar ba kama ta ya mata duka ba, ba za ta daina mishi tijara ba. Washe gari haka ya tashi da burin barin Azare, amma ina ya wuni barci da mafarkin yana tuƙi. Madanazin kuwa har da shiryan kayanta ta fito da shi falo tana jiransa. Bayan ita take saka a danne shi. Lokacin da ya fito tana barci a falon ya ga kayanta nan tana jiransa. Masallaci ya wuce ya sallah sannan ya tafi ya nufi zawiya ya ci abinci domin bai dawo ba. Sai bayan isha yarinyar nan ta ci ta ƙoshi domin tuwon semo ta yi miyar kuka da ya ji kifi har da man shanu ta ci ta ƙoshi ta yi sallar magriba da isha. Sannan yana fitowa falon ta ta fara saka kuka kuka ta har da birgima. Haka ya tsallake ta ya wucewar shi ɗakin sai ya watsa ruwa ya kwanta. Sai dai meye da kukan yake ɗakin kunnensa. Tun ƙarfe 8:30 take kuka wasa wasa sai ga Nazin har ƙarfe 1 na dare tana kuka. Ya rasa inda zai saka ransa ya huta, wallahi ji yake kamar akwai zunubi da aikata Allah ya jarabce shi da Nazin. Haka ya fito falon ya zuba mata idanu sai kuka take tana birgima. Haska mata wata ta ya ga dai kukan take. "Me ya matsalar ki?" Domin har ga Allah barci yake ji. "Ina magana zaki ba wa banza ajiya na?" Na ma kukan ta ci gaba da yi, koma ɗakin ya ɗauki wayar cajar. Ya fito tana ganin shi ta kuma fasa ihu. Tana birgima wanda har ya fita har ta fayar ɗazun. Ƙura mata idanu ya bai san lokacin da ya wayar ba. Ya koma kujeran falo tana na kallon ta. Tashi ya koma ɗakin sai ya fara neman wayar shi saboda barcin da yake ji. Bai san ya kira abbansa. Yana ɗauka ya ce mishi, "Lafiya Khalid?" "Abba, ya zan yi da yarinyar nan ne? Wallahi kawai take ta kuka, barci nake ji tana ni rintsawa." Ya faɗa a matuƙar gaji. "Ikon Allah. To ba ta wayar na ji me yake damunta, me ka mata?" Har ɗakin ya kai mata wayar ya miƙa mata wayar. "Abba, abba na ne." Karɓar wayar ta tana jan majina. "Abba, ya kake?" "Lafiya lau, menene yake damun ki?" "Kawai ina kewar gida ne kuma ina so na tsaya a Bauchi na duba Umma. Idan na gaya ya sai ba zai yarda ba shine nake ta kuka." "To ya isa, kada ki kan haka, ya isa ko kar ki ja ma kanki ciwo. Yaushe zaki tafi Bauchin sai ku dawo Abuja? Abbanki ya ce an fara karatu baki zuwa makaranta kada a wuce ki." Ko ta manta da dare ne ta washe baki ta ce mishi, "Insha Allah gobe za mu taho." "Yau good girl, kada ki sake kuka ko? Kwanta ko yar albarka." "Na gode abbanmu, Allah ya tashe mu lafiya." Ta miƙa Saif wayar tana wani irin miƙa. Sannan ta wuce ɗakinta ta zube a gado sai barci ta kai ce kusa kashe Saif a wannan daren haka ya lallaɓa ya barci. Wurin asuba yana tsaka da barci ta tashi. Ta yi buruntu tana haɗa kayanta. Da ƙyar ya buɗe idanun shi ya fito falon ya samu ta lalabe kujera. Ta lalabe kujeran sannan ta shiga kicin ta kwashe duk abin da zai lalace ta fitar. Koma kujeran yayi zauna yana kallon ikon Allah. "Ana sallar asuba za mu bar garin nan insha Allah," ta faɗa bayan ta kashe komai. Ta fito da tashi waje tana hamma. A hankali ta wuce kicin ɗin ta fara dafa abincin da za ta ci a hanya. Har aka yi sallar asuba ya tafi masallaci sannan ya dawo ya wanka. Yau bai ji wannan barcin ba ya wuce haɗa kayan shi sannan ya fito yana kallon yadda yake fitar da kayanta da za ta yi amfani da shi da wadda ba zai yi amfani ba.
Ta fita da sauri da kayanta ta shiga gidan bin gidan abokanta tana raba musu kayayyakinta tare da musu salama. Iyayen sun ji babu daɗi, haka suka yi ta masa sallama. Ko da ta dawo wanka ta shiga, yana falo yana shan tea har ta gama ta fito sanye da doguwar riga. Yan girgin danginta sun fito. Sau ɗaya ya kalle ta ya ɗauke kai kamar bai san da ita a wurin ba. Haka ta koma ta ɗauko jakarta ta ijiye, saka gashinta a cikin hular sannan ta saka. Tana murmushi, ya san tana da gashi amma bai taɓa mahaukacin gashi irin nata ba. Sai yau ya taɓa baki yayi wani yana hango cutar da rayuwarta da aka yi na aurar mishi da ita. Idan ‘yar shi ce wallahi tana gab da shiga jami'a. Da kuma ni ba ‘yarka ba ce, gashi ko sakandare ban dire ba, aka dire min aurenka. Ta faɗa tana murguɗa baki. Tashi yana mai riƙo wuyarta. Wallahi idan kika min tsiwar da kika yi sai na tafi na barki a daji. Dala sai dai ka bar ni a dajin, kaga ko zaka iya takawa ka bar wurin. Ta faɗa tana ƙwace wurin wuyarta. Haka kawai ka wani dame ni? Sai ka ce ma kowa irin ka ne? Ni ma nan ina da waɗanda nake hangowa tausayawa ta daga cikin idanun shi. Ƙaunar da yake min babu algus. Ka wani dage sai kuntata wa kanka kake a kaina. Ta faɗa tana shafa kayanta. Yana ganin ikon Allah da al'ajabi. Kayan ne suka tashi kamar an ɗauke su. Suka fitar da kayan tana isa motar kafin ya buɗe an buɗe motar an saka mata kayan. Sannan aka rufe aka buɗe mata baya ta shiga. Wani irin kafewa jinin jikin shi yayi bai taɓa faruwa ko a tarihin da yake karanta na abin da ya shafi jinnu ba. Bai taɓa ji ba amma yau gashi yana gani akan idanunsa. A burin Saif ƙarfe 12 ta yi mishi a garin Bauchi saboda yadda zai sake kan motar ya gudun fafalaki da yake zubawa. Amma haka nan zan ta mai da mishi komai baya daga ta ce ina jin fitsari fa. Idan ya tsaya ta tsaya tana kallon wurin tana miƙa sannan ta koma cikin motar. Ko nisa ba za su yi ba za ta ce mishi Sayyidi ina jin amai ko ne a motar ne. Takaici haka zai cika shi ya tsaya ta yi nan ma tana wanke bakinta za ta hau kallon yadda wurin yake. Dan ƙarshe dai ta yi lokacin suna wuce Kadi ya ce mata, billahi azim kika kuma cewa zaki wani abu sai na fasa miki baki wallahi tallahi. Yadda yake rantsuwa ya sa ta masifar shiga hankalinta har suka kusa da Bauchi. A sannan ta juya tana kallon shi tana mutsu mutsu da cinyarta. Ya Sayyidi wallahi fitsari nake ji idan ba ka bari ba na sauka wallahi zan yi a jikina. A gantale ce mata oho who care? Ki a jikinki din idan kin yi sai me? Ki mana idan baki da hankali ya faɗa a tsawace. Daga baya ta yi sannan sama sannan ta ja wandonta sai kawai ya ji tsu da gudu ya sauka kan sunarin titi ya daka mata wani irin tsawa. Bayan ya buga mata wannan wani irin jahilci ne. Kika ƙarasa sai na tsotse miki fitsarin sai kin tsotsa fitsarin nan ya faɗa yana fitowa daga wurin zaman shi ya wurinta. Bata taɓa ganin fusatar shi irin na yau ba domin yau ta kai shi matuƙar iyakar da ya kasa sarrafa fushinsa. Yana zuwa inda take ya fusgo ta waje yana mai ƙurawa wurin idanu. Kafin ya juya yana kallon ta ya rasa me zai mata ta ji yadda yake ji. Kin san abin da kika aikata kuwa? Sai ba na ce maka ina jin fitsari ba? Ta faɗawa yana zuba mata. Idan kina jin fitsari sai ki min a mota? Ya faɗa very calm. Domin yana son ya san yadda zai yi da ita ne. Okay, zo ki tsotsi fitsarin ki. Subhanallah, ta yaya zan tsotsa fitsarin kuma? Ta tambaya tana zara ido. Ta yadda kika mun ko kuma wallahi na jiƙa ki na kuma kore miki sanyin AC. Sai duk wani hanyar mugunta ka sani. Baka da aiki sai mugunta, gaskiya ba zan tsotse abin da Allah ya faɗa haramun ne ba. Fusgo ta ya riƙe wuyarta sannan ya kifa kanta akan kujerar tana ihu wallahi sai dai ka daina ba zan sha ba. Ba yaranta kike ji ba? Ko ga kike yi sai kin sha na gaya miki. Ni ba zan sha ba, ta faɗa tana ƙoƙarin ƙare fuskarta. Amma ina sai ya murza mata fuskarta a fitsarin tare da riƙe mata kunne yana murɗewa. Aiko sai ga fitsarin nan sha ta wanke mishi ƙafa da shi. Ran shi ya kai makwarar ɓaci haka ya tare ta ta zube a ƙasa ya buɗe bayan motar inda ta zuba kayanta ya ciro su daga cikin kayanta ya fito da shi ya shiga goge kujerar da motarsa. Sai dai kayana masu kyau ban saka su ba fa kake goge min najasa da su. Ta faɗa da wani irin muryan kuka mai ban tausayi don bata kawo a ranta zai mata haka ba. Sai gashi ko ya goge ya watsa mata a fuskarta. Kuka take sosai kamar ranta zai fita haka suka bar wurin bayan ya watsa mata ruwa a jiki. Sannan ya ƙure sanyin esin suka bar wurin kafin su shiga garin Bauchi zazzaɓi da dukkan da kukan da ta yi ya rufe ta da zazzaɓi. Har gidan da aka gyara kafin ya zo suka je suka shiga bai tsaya bin ta kanta ba dan a karon farko a rayuwar shi da yake jin binciken shi yake jin baƙin ciki me yasa aka bashi ita. Yarinya bata jin magana sam. Haka ya wuce ya barta cikin motar har ya shiga ya wanka ta shirya tare da yin sallar da yake kansa. Bata shigo ba sai a nan ne gaban shi ya faɗi. Kada yar mutane ta mutu bai sani ba. Lokacin da ya iso ga kanta a cikin a tsakanin cinyarta ta ba ta ta koma jikin shi ta zube. Yayi maza ya tare ta dam ya faɗa yana ƙura mata idanu. Pelvis ɗinta yayi wani irin fayau sama da Kullum. Ta wani irin idanunta sun yi baƙi ƙirin. Ɗaukar ta yayi bakin shi ɗauke da addu'a. Shi har mamakin kanshi yake idan yana addu'a, domin abin kamar a mafarki yake zuwa mishi. Ko da ya shiga da ita, kwantar da ita yayi kujeran falon, sannan ta koma ya kwaso kayan ya kai ɗakin ta. Kafin ya shiga banɗaki ya haɗa ruwan zafi ya shiga da ita cikin ruwan da kayanta. A jera zuciya ta sauƙi, idanunta a rufe, sai da ya gyara mata kwanciyarta a cikin ruwan ya fita. Yana fita ta buɗe idanunta, kallon sakatar ƙofar ta yi da idanunta ya maƙalu. A hankali take kuka a banɗakin. Shi kuwa Saif yana fita ji kamar an shaƙe mishi wuya. A matsayin rikici yake ƙoƙarin ambaton Allah, amma ina ya kasa, domin ji yake kamar an ɗaga shi sama ne. Duk yadda ya so ya ƙwace kansa ya kasa, haka yasa baki ɗaya kamar zai mutu, domin har jikinsa ya fara sakewa. Sai ga ta fito daga banɗakin. Ƙyale shi haka, ko babu komai ya ji tsoron mutuwa. Daga haka ta koma banɗakin ta cire kayanta, sannan ta dawo ta kwanta a saman gadon Duddiya, ta ja bargon, idanunta yana zub da ƙwalla dan tana matuƙar ƙaunar Nazneen. Ba ta son ta ga abin da zai tura Nazneen ɗin, shi yasa ta saka ta a gaba tana kuka. Duddiya, lafiya ta lau fa, kar ki damu, idan na tashi zan wartsake. To baki yi sallah ba. Lumshe idanunta tana ce, to Duddiya, yanzu zan tashi. Haka ta miƙe ta shimfiɗa abin sallah, ta koma banɗaki ta yi alwala, sannan ta zo ta yi sallah. Tana idarwa ta koma ta kwanta. Yau ko addu'a da take bata samu daman yi ba, domin zazzaɓi har kashinta yana wani irin kakkarwa yana ƙara. Ta isar ta dawo gadonta ta kwanta. Sannu uwar ɗaki na. Lumshe idanu ta yi a karo na biyu, barci mai nauyi yayi gaba da ita. Bata san iya adadin lokacin da ta ɗauka tana kwance ba, sai dai tana farka ta ganta a gadon asibiti. Jiya tai tana kallon ɗakin da san lalle ta tuna abin da yake faruwa. "Baby, are you awake? Are you okay?" Ta ji muryar papanta. Sake juya ta tana son ta buɗe idanunta, amma ya ƙara mata nauyi. Tana jin cancanta aka ce mata yauwa ga likitan ma ya zo. Daga nan bata kuma fahimtar komai ba, haka suka ji curko-curko suna jiran ta farka. Shi kanshi Saif al'amarin ya bashi tsoro yadda take farkawa. Ya ɗauke su for this kuma Saif ka ce ka farka ne ka ganta she pass out? Eh, ya faɗa a matuƙar sanyi, domin ya gama tsorata da lamarin yarinyar. Rana yana ganin ta kan shi bayan ya faɗi. Tana cewa a bar shi, ko ba komai yanzu zai ji tsoron mutuwa. Sai gashi ya farka, ita kuma ya ganta kamar ta mutu. Haka ya ta ni'ima, sannan ya gaya wa abbansa. Shi kuma suna meeting a majalisar kolin shugaban ƙasa. Ana gama ya keɓe da baban Naznin. Ai kuwa jin yar shi tana can ba ta san waye a kanta ba, yasa a matuƙa ya ka tura helicopter na fadar shugaban ƙasa. Bayan ya gaya mishi halin da take ciki aka ɗauko ta. Kuma shi kanshi sai da ya yi mamaki yadda babanta yake son ta, inda aka kwantar da ita daga iyayenta sai shi da baban shi kaɗai suke shiga. Shafa kanta mamanta tayi tana danne hawayenta. "Naznin, ki tashi, barci ya isa haka, we need you," ta faɗa tana ɗaura hannunta Naznin a samar cikinta da ta fara fitowa. Hawaye yana zuba ɗaya bayan ɗaya. A hankali ya juya zai fita, sai kuma ya fasa yana kallon Naznin ɗin. Duk da kaddara ce auren su, amma har ga Allah bai san abin da zai mata zai saka ta cikin koma ba. Sai da ya fita ya kira Nasif ya gaya mishi, faɗa ya yi mishi magana kamar wani ubansa. Haka ya shanye kamar zai mutu don baƙin ciki. Bayan ya gama faɗar ya ce mishi, wallahi ka sake Abba ya san abin da kai ya faru, ka san sai ka sake musu yar mutane. Ka je can kai ta fama da akori kuranka. Haka ya kashe wayar yana jin shi har ya gama, sannan ya gaya mishi. Koma ɗakin yayi ya samu har lokacin bata farka ba. Amma tana goge mata jiki, hawaye na zuba mata. Da Allah ku tashi haka, my pet baby. Haka take ta kuka tana kiranta da sunan da duk yayi mata, domin ba ƙaramin damuwa ta shiga ba kwanciyar Naznin ɗin. Sam shi sai yadda yake ganin sun damu, gani yake kamar su ke ɗabbaka ciwon, domin bai kai ta kuka ba da damuwa ba fi sabilillahi. Waye baya shiga cikin wannan yanayin? Sai da ya manta an daina kiwon dabba, kiwon mutum ake, domin sun lura sam bai wani damu da yanayin da take ciki ba. Sai dai ya zo wani lokacin ma ba zai zo ba, sai ba da uzurin shi yake. Daga ƙarshe haka ya bar asibitin yayi yau idan ta mutu ma ya huta da jidali. Tunda suka taho ya dawo ya samu Gimbi, wacce ta yi ƙoƙarin sanin halin da Nazin take ciki ta gaya wa boka da mutanenta. Sai dai ko inda Nazin take babu wanda ya yi yunƙurin isa, balle har ya kai ga an taɓa ƙurwanta. Hasali ma da take barcin nan ne ma tafi ko da yaushe ƙarfi da samun tsaro daga wurin baƙin aljaninta. Haka yasa zuwansu na farko ba a musu komai ba, zuwansu na biyu ne suka koma da mugayen raunuka, suka koma ce suka je da kanta, amma Naznin ba mutum bace. Ranar da cika kwana 6 da sumar ɗakin ya cika har da ƴan uwanta. Ta farka tana kallon ne da cikin ta ya ɗan fito ya sa ta yi ƙiba. Miƙa mata hannu ta yi za ta taɓa fuskar ta, ta yi maza ta riƙo hannunta. Alhamdulillah ta farka. Duk suka yi kanta. Fita Abu ƙarami ya kira likita, yana zuwa ya kira sunanta, kallon shi yayi ya ce mata, waye wannan? Mama na. Waɗannan fa? Tarmi ta ce ƴan uwana ne. Wancan fa? In nuna mata Saif. Ɗauke kai ta ce mijina ne.
Masha Allah, ‘'yarku ta farka. Ya rubuta mata magani sannan ya koma ofis ɗin shi. In ne kwana nawa ne a nan? About 6 days. Akwai sarari a kaina kenan. Gaskiya. Haka ne ta riƙe hannunta zuwa banɗaki ta yi wanka da alwala. Ta zo ta gabatar da sallah da suke kanta, sannan suka ijiye mata abinci. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like mu page na gaba.